Tijjaniya, Naqshbandiyya, Shadiliya, wacece, duk wasu tafarki ne wanda asali tafarki ne da aka kafa wai dan a guje ma duniya da ruɗinta, amma sai aka kafa shi ba akan tafarkin annabta. Shi ya samar da aka waye gari ya ce sufaye, to abin da zai zo cikin ƙwaƙwalwarka shi ne wasu mutane wanda suke karkatattu daga manhajin annabta, wanda kuma wannan shi ne gaskiyar ta'arifinsu a wannan zamani. Amma sufaye na farko, ko da yake ba a kira su da suna sufaye ba, amma suna da ɗabi'a ta gudun duniya da guje ma ruɗinta, to su ne salaf. Su kuma manhajinsu ba kan wannan yake ba, kan irin wannan na yanzu yake na bautar kabari, girmama waliyai fiye da girman da Allah ya ba su, ƙarerai, har kuma aka kai ga mutane sun sa wa kansu wasu ƙa'idoji. Waɗannan ƙa'idojin sai suka fanɗarar da su daga ɗabi'a. Shine abin da ya halasta su ce ba za su yi amfani da shi, na aure su ce ba za su yi, na neman duniya don biyan buƙatun duniya ba za su yi, duk da tunanin wai hakan ƙurba ce. Wannan sai ya kai su zuwa ga buƙata in ta tsananta, sai su buɗe wa kansu kuma ƙofa abin da ya haramta. Sun ƙi yin aure, amma sun halasta wa kansu kallon kyawawan 'yan mata da tunanin wannan wai ai appreciating abin da Allah ya yi ne mai kyau. Da haka kuma suka auka zuwa ga zina. Sun ƙi shan ruwa, suna ta azumi kullum. Sun ƙi cin abinci mai daɗi, suna ta yin misali kullum, kuma har su kai ga su halasta wa kansu cin haram ko shan abin da yake ya haramta na maye. Sun ƙi neman arziki na halas ta hanyar kiwo da noma da kasuwanci da sana'a da ƙwadago, sai kuma su halasta wa kansu ƙwace dukiyoyin mabiyansu, su tara su da sunan ana tara baiko, ana tara sadaka, kuma sai su hau kai su danne. Kaga shedan ya zo musu ta fuskar abin da suka amince da shi, sai kawo musu abubuwa da suke haramun kala daban-daban, amma kuma sai riya musu, sai justifying cewa wannan ai ba haram ba. Da haka za ka tarar da sufi duk sanda ya ƙara zurfi a cikin sufancin, to za ka tarar kuma ya ƙara halasta wa kanshi wasu haram, kuma ya ƙara nisanta daga tafarkin ɗabi'a. Za ka gan shi ya nisa daga tafarkin ɗabi'a gwargwadon nisan shi a cikin sufanci, gwargwadon gujewa ɗabi'a ne. Baya shiga mutane, baya magana da kowa, baya wanka, baya zuwa jana'iza, bai sallar juma'a, baya gaisawa da kowa, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa yana yin abubuwa daban-daban na ɓarna. Allah ya tsare. Zaka sufanci wata nazariya ce wata samu matsaloli da yawa jama'a. A cikin kowane addini da al'umma ana samun mutane wanda suke da ra'ayi na irin wannan kwamar ɗin, wato ba ruwanmu da tafarkin da ake rayuwa a kai, muna so mu rayu akan wani tafarki na musamman. To a cikin musulunci, kuma da muka ambata tun farko, wajibi ne wannan tafarkin ya tsaya akan abin da shari'a ta ce a tsaya akan shi, na umarni da hani, na halasci da haramci, na hukunci a game da cewa kaza na da kyau, kaza bai da kyau. Amma da aka ɗauko na Farisa, aka ɗauko na Yunan, aka ɗauko na Hindoros, aka gwama da na musulunci, shikenan sai zama an yi talbisul haqqi bil batil. Dole sai gaskiya ta zama ta samu matsala a cikin waɗannan karabka ta barna. Allah ya tsare. Shi ne wannan sai ba su dama jama'a, sai suka koma suna zama da ƙananan yara, suna zama da almarada waɗanda suke ba su riga sun yi gemu ba, kama a ce teenagers kenan. Sai ka ga shehi kullum yana cikin irin waɗannan samarin da matasa, har yana haɗa jikin shi da jikinsu, yana sumbantar su, yana riƙe musu hannu duk inda zai je, har zargi ya dinga shigowa akan cewa yana luwaɗi da su. Tun ba yau ba ana zargin shehunnai da ire-iren waɗannan zarge-zargen. Da wuya ka samu wani shehi ko wani shugaban wata ɗariƙa ko wani sufanci da ya kai ga wannan matakin, face sai ka tarar akwai ire-iren waɗannan zargin suna kewaye shi. Sannan kuma sai halasta wa kanshi yin taro da 'yan mata, da jawo su a jika, da kusanto da kyawawan mata har matan aure. Wani lokaci har akan samu shehunnai su ba kansu fatawa, idan ya ga kyakkyawar mace, ko da mata aure ce, sai ya gaya ma wannan muridi cewa Allah ya ce muridin ya sake ta, Ta dawo ta mashi hidima. An samu haka a cikin tarihi, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kuma tunda sun riga sun amince da abin, sai su ɗauka wata karama ce, wata falala ce. Ita ta ga cewa to ai ta samu daraja, ita ce mai yi mashi hidima, ita ne mai sa mashi wuta a ɗakin ana sanyi, take haɗa mashi shayi, ita ne ke kawo mashi turaren wuta, ita ce ke mashi wanki. Daga nan kuma har mu'amala ta kai su ga kwanciya, sawa'un kwanciya ce ta hanyar tun daga ta mai tausa, ko ta dinga cire tana tsefe mishi gashin gemun shi har ya kai ga ya auka mata. Duk wannan yana faruwa jama'a. Duk mai kai su zuwa ga wannan shi halasta wa kansa abin da yake haram da kuma kuntata wa kansa akan abin da yake asali halas. Allah ya tsare. Wa amma juzu thani min kitabi, Malam Rashad Muhammad Salim ya ce juz'i na biyu ko na littafin nan na al-istiqama, fa yabda'u bi faslin fi al-ghayrati wa anwa'iha wa ma fiha min mahmud wa madhmum. Ibn Taymiyyah ya fara magana a littafi a juz'i na biyu game da al-ghaira, kishi, wa anwa'iha, da nau'o'in kishi, wa ma fiha, da abin da ke cikin kishi, min mahmudin, wanda yake abin yabo ne, wa mazmumin, da kuma abin da ke cikin kishi wanda yake abin zargi, ma'ana kishi mai kyau da mummuna ke. A nan kamar da za mu zo mu je magana akan ghairatullah, kishi da Allah yake da shi akan bayi idan sun yi sabo, yadda Allah yake jin zafi idan bayi sun yi sabo. Ya magana kuma akan ghairatul abd, kishin da bawa yake da shi, wanda kishin bawa ya shafi abin da ya mallaka ne da maharin ɗinsa, iyalansa, ‘ya'yansa, makusantansa. Da kuma kishi kamar da ya ambata akwai na dangane da bawa ɗin, akwai mahmud, akwai mazmum. Mahmud ɗin kamar da za mu zo mu ji shine wanda yake alghairatu fi raiba, idan mutum ya kishi akan duk abin da yake akwai kokonto game da shi, akwai alamar yanayi na barna a cikinsa. Alghaira kuma take mazmuma, ita ce kishi akan abin da babu wani abu barna a cikinsa. Sannan yi magana akan dayyusanci, wato mutum ya zama ba shi da kishi akan iyalansa, ba shi da kishi akan ƴaƴansa ko matansa, bai damu da su shiga mai kyau ba, bai damu da ya ba su su yawo ko su dinga hulɗa da waɗanda suke ba muharramansu ba, hulɗa wata ke za ta iya kawo riba ko makamancin haka. Da ya magana akan waɗannan, za mu zo mu ji bayanai dalla-dalla game da wannan. Ya kuma yi magana akan kishi wanda yake na ɗabi'a na mata, wanda suke yi ma junansu idan sun haɗa miji, ko idan sun ji mijin suna so ya auri wata da makamantansu, ko idan mijinsu ya ambaci wata mace, ko da wata shuɗe ne a rayuwarsa, ya ce wannan ɗabi'a ne. Yana iya zama abin zargi ne idan ya wuce kima, amma idan bai wuce kima ba abin zargi ba ne, haka ake manajin ɗinsa. Kamar yadda alal misali a mutum ya ji haushi idan an mishi abin haushi, ɗabi'a ne, ba abin a zarge shi ba ne idan ya ji haushi. Amma za a zarge shi ne idan ya zama reaction ɗin shi ga fushin ya wuce haddin ɗabi'a. Shi ne idan ya fushi ya yi fajirci ko ya yi ƙaƙi'a ko ya yi ta'addanci kawai saboda ya fushi. Idan ya fushi zai fajirci, ya faɗi munanan maganganu, to kaga wannan shi ne abin zargi. Idan ya fushi zai yi ƙaƙi'a, zai yanke zumunta, zai daina magana da wani saboda ya fushi, wannan shi ne abin zargi. Idan ya fushi zai ta'addanci, zai kai sara, zai kai duka, zai kaza. To waɗannan su ne abin zargi, amma ba asalin fushi ba, saboda asalin fushi ɗabi'a ne. Kamar yadda yunwa, idan mutum ya ji yunwa ba abin a zarge shi ba ne a ce dan me zai ji yunwa. Amma in saboda yunwa ya je ya ci haram, to shine abin zargi. Ko in saboda yunwa ya zauna ya dinga cin abinci har ya wuce kima shari'a, ko saboda yunwa ya dinga cin abinci akan titi misali, to waɗannan abubuwan da ya suna zama abin zargi. Ma'ana ƙa'ida ita ce ba a zargin mutum game da ɗabi'a. Kuma gane da kyau jama'a? Yawwa, ba a zargin mutum game da ɗabi'a dan ya ga abu na ɗabi'a ya yi reacting a ɗabi'ance, ba a zargin shi. Ya ga abin dariya, ya yi dariya; ya ga abin kuka, ya yi kuka; ya ga abin tausayi, ya ji tausayi; Ya ga abin mamaki, ya ji mamaki. To waɗannan ba abubuwan zargi ba ne. To haka dan mace ta ga wani abu da ya kamata ta nuna kishinta ga ƴan uwarta wanda suka haɗa miji guda, Ko wata mace wadda take ganin cewa wannan macen fa akwai yiwuwar mijina ya so ta kuma ya aure ta, to ba a zargin ya mace dan ta nuna kishin ta akan wannan. Amma ana zargin ta ne idan daga wannan kuma ta mai da abin ya zama fitina ko bala'i ko wani abu da za a ji labari, har a ce ta yi kisa, ta yi yanka, ta sa guba a abinci, ta yanka mijinta, ta je gidan su wannan yarinya ta musu rashin mutunci, ta zage su gaba ɗaya duka danginsu, ta sa an je an yi asiri, an cutar da wanda suke ba su je ba su gani ba. Wannan su ne ababen zargi duk zai mana magana kan wannan. Kuma wannan babu shakka muna da matuƙar buƙatar shi a irin wannan zamanin namu da mata suke ganin wai in dai ta aure miji to shikenan ya zama kayan gadanta, kayan gadanta ne, ba wata ke da yanci ya so ta ko ta so shi. Har ma aka ji wani zai aure sai a ce to matar shi ta yadda. Duk wanda zai aure na biyu sai a tambaya to wancan ta yadda, kamar ita ce ko shi ta kawo shi duniya, ba ta da yancin yadda ko rashin yadda. Ya har ji wani ma wanda ya aure na biyu yana ma abokin shi kashe cewa to wallahi in fa za ka yi sai ka yi da gaske ba, saboda ka san matata mata mata ta saukin kai, amma baka san bala'in da muka yi ta. Mata sun samu wani liberty har suna ganin wai uwar gida wani mukami ne na musamman. Babu wani mukamin uwar gida a musulunci, babu shi, al'ada ce kawai. Tunanin cewa wai dan ki aka fara aura kina da wani priority fiye da ɗaya. Dukan ku sunan ku matan aure, kamar da ɗan da aka haifa shekara 30 don da aka haifa yau an zo rabon gado duka gadon su irin na ɗani. Har wata mata wai ta san wai ta ga ta yi karatu nan da take kafa mun hujja wai ai Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath ulaika a'zamu daraja. Wallahi tallahi ba ta kafa mun hujja da wannan aya, kawai dariya ne. Ko yau aka aure ki kuma an aure ki shekara 30, sunanta mata aure, sunan ki mata aure. Tabbas akwai mutunci da darajawa na wanda ya riga ka wani abu, amma wannan bai nufin wai a shar'ance kina da haƙƙin da ya fi nata, bai nufin haka. To da haka mun zo za mu yi dabdala sosai akan wannan babu da kuma ƙoƙarin bayyana wa mutane cewa wannan abin da muke rayuwa a cikin shi ya saba wa manhajin addini. Sai kaga ƙawaye za su je su ba matarka labarin cewa to ai fa wani mijinki mun ji labarin fa yana son wanci, sannan fa na aure ne. Sai su yi gayya da ita da danginta da ƙannanta a je gidan waccan yarinya, a je a firgita su, a yi musu wone, a yi musu rashin mutunci cewa wallahi su fita batun mijin. Idan kin isa da mijinki ki hana shi, in har kina ganin kin isa, amma ba take hana ta ba. Kuma abin da ya baka mamaki shine ita wannan matar da take fitina akan mijinta zai aure na biyu, idan ɗanta ne zai aure na biyu tana so, idan ƙaninta ne zai aure na biyu su ne ‘yan kai gara, su ne ‘yan kai tuwon biko, za ta gaito ƙawayenta duka ai ƙaninta zai aure yau ko wanta, amma kada mijinta yi. Kaga wannan tilka idan qismatun diza, wannan hukuncin zalunci. Allah shi ya san abin da yasa ya ce maza su auri mata da yawa. Ku bar Allah abin da ya faɗa kawai ku bar shi. Idan kuma Allah ya taimake ki mijinki bai wani ra'ayi ba ne, shikenan sai ki ta rashin mutunci da ke ga dama, ki ta mishi abin da ke ga dama har Allah ya kawo iyakar wannan bala'i. Allah ya tsare. Malam ya ci gaba da cewa wa yuqaddimu Ibn Taymiyyah li hadha al-fasl bi muqaddimati. Ibn Taymiyyah yayi shimfiɗa ga wannan babi, yadhkur fiha, a cikin shimfiɗa ya ambaci cewa ma warada min ahadith nabawiyya tata'allaqu bil ghayra. Ya ambaci hadisan da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke da alaka da kishi, za mu zo mu ji su a can gaba. Wa yukhlisu minha ila anna al-ghayra al-mahbuba hiya ma wafaqat ghayrata Allah ta'ala. Daga nan kuma yayi conclusion cewa kishi wanda yake abin so shine wanda ya dace da manhajin kishin da Allah yake ci. Wa hadhihi al-ghayra an tuntahaka maharimullah, ita ce kishin kada a keta iyakokin Allah da abubuwan da Allah ya haramta. To ya zama shi ma bawa yana kishi ne akan kar a keta iyakokin Allah. Wa an yu'ta wal ghayratu an yu'ta al fawahish al batinatu wal zahira, da kuma kishi akan kar a yi barna ta bayyana ko ta ɓoye. Lakin ghayrat al abd al khassa hiya an yushrikahu al ghayru fi ahlihi. Amma shi bawa asalin kishin da aka san dan adam da shi shine Ya zama yana da kishin kada wani ya tarayya da shi a wurin iyalansa, kar wani ya ga murmushin matarsa ko ya fira da ita, ko ya zauna ya yi fira ta al'uns su tattauna da ita, ko ya makwabce ta, ballantana kuma a ce ya haɗa wurin kwanciya da ita. Ya zama mutum yana da kishi akan wannan, kuma ba zai sakaci a wajen ya ga cewa matar shi tana shiga wurare ko tana yin mu'amala wadda ta hukunta irin wannan barna ta samu ƙofa ba. Wal ghayratu fi ghayri riba, yayi magana kuma akan kishi a wurin da babu wani abun kokonto ko matsala. Wa hiya al ghayratu fi mubahi, shine mutum ya zama yana da tsananin kishi akan abin da ya halasta ba na haramci ba ne, mimma la yuhibbu Allah. To irin wannan kishin ba shi daga cikin abin da Allah yake so, bal yanha anhu, Allah yana hana irin wannan kishin. Idza kana fihi tarku ma amara Allah, ya zama a cikin shi akwai hana abin da Allah ya umarni. Al misali shine mutum ya ce zai hana matar shi zuwa masallaci, kamar da za mu zo mu ji. Kaga kishi ne zai sa ya ce zai haka. Yanzu yana so ya yi abin da ya hana abin da ya halasta saboda zafin kishi. To Allah baya san irin wannan. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم، شنو manzo Allah yake cewa: la tamna'u ima Allah masajidallahi, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallatai, wa buyutuhunna khairul lahunna, gidajensu sun fi musu alkhairi. Duk da haka gidajensu sun fi musu alkhairi, amma dai in sun tafi masallaci ka a hana su. Wannan hadisi ne tabbatacce, al-Imam Abu Dawuda ya fitar da shi, al-Imam Ahmad da al-Imam Darimi a cikin sunan ɗinsa, haka al-Imam Ibn Khuzaima da al-Imam Al-Baihaqi shi ma sun fitar da shi daga sahabi Abu Hurairah. Akwai riwayar Ibn Majah ila yau daga sahabi Abdullahi dan Umar, da kuma riwayar Imam Al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud har ila yau, ita ma daga Abdullahi dan Umar. Dukkanin su sun fitar da waɗannan riwayoyi tabbatattu, babu shakka a kansu. Wa amma ghayratu nisa'i ba'dhunna min ba'd fa hiya min umuri ittiba. Amma kishi da mata suke da shi tsakankanin junansu, to wannan abu ne na ɗabi'a, kal huzni alal masa'ib, kamar yadda yin baƙin ciki idan an yi mutuwa ko an yi asara ko an shiga cikin wani kunci, wannan ma ɗabi'a ce, ba a hana mutane yin aiki da ɗabi'a. Hasali ma za ka ga mata suna zargin ƴa mace a cikinsu wadda ba ta yin kishi, wanda kwata za ta mai da kanta kawai kamar wata talasura haka, ita ba ta damu da komai ba, ce ni ina ruwana, sai a ce mata ba ta da hankali. Za ka ga suna zarginta, suna ganin ta na ƙasashiya a cikin matattakarta, kuma gaskiya ne, gaskiya ne, dole ne ya zama mace tana da kishi, amma ta zama da hankali da kishin nata. Yawwa, mata ku ji wannan. Wa ba da hadhihi muqaddima ya'udu Ibn Taymiya ila kitab ar-risalah al-Qushayriyya. Bayan wannan muqaddima sai kuma Ibn Taymiya ya koma kan wannan littafi na al-Qushayri, ar-risala al-Qushayriyya, wa yanqulu minhu ma jaa an mashayikh as-sufiyya fi mas'alati al-ghayra. Yaje ya tattauna, ya kwafo maganganu waɗanda suka zo daga shehunan ɗariƙa. Shehunan ɗariƙu suna da maganganu akan nasu kishi a cikin ɗariƙa akwai shi. Wa yubayyinu ma fi aqwali, ya bayyana abin da ke cikin maganganun su min al-ghulubi, na wuce makaɗi da rawa, wal mubalaga, da tsanantawa, hatta annal Qushayri ya kula abu haka. Qushayri yana faɗa game da su, yana cewa: wa adhana Shibli marratan falamma intaha ila shahadatayn qala: laula annaka amartani ma dhakartu ma'aka ghayrak. Hajjan bai irin na yadda الشبلي ɗin nan shine Dalaf ibn Jahdar, kun tana mai magana akan shi, wanda ya shekara 330 da mai magana akan shi a darasin da ya gabata. Wata rana ya kira sallah, da ya zo kan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, da kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ba ka kiran sallah yake ba, wanda wannan haka kiran sallah yake mutawatir, babu wani shakka akan shi. Da ya faɗa haka sai ce: ba dan kai Allah kai umarni da ambace ka kuma ambace wani ba, da ba zan ambace wani abu. Wai cewa da ya ashhadu anna muhammadar rasulullah, wai yana ganin ya ambaci wani Allah ne tare da Allah. Kai ka je ɗariƙa jama'a da canza gaskiya, wanda wannan wani ɓangare ne, wani wato haƙori ne na makullin Shahada ɗaya haƙurin ko la ilaha illallah, to laziminta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai juya ma'anar abu, wai shi ya so ya ne kawai akan ashhadu an la ilaha illallah kadai, ba zai shi da manzon Allah cewa bawa ne ko manzon Allah ba ne, sallallahu alaihi wasallam alaihi fil akhirati wal ula. Shine wai sai ba kan shi uzuri, wai dan dai kawai Allah ya ce a ambata ne, amma shi da ba zai ambata. Wannan kuma suna ganin ta wata kaiwa matuƙa ce a cikin kishin Allah. Suna yin kishin Allah, kishin ɗariƙarsu, kamar da zaka ji an ce in an shige ta ba a ziyarar wani wali wanda ba cikin teke ba, ba a yin wani zikiri wanda ba cikin teke ba ko, amma sai a ce kuma ai duk wali ya gaskiya ne. Shine yin wannan kishin. A ce ga wani salati da wani shehi ya yi ƙarya an gaya mai, ko ya zaɓa ya ƙera, ko ya gani a mafarki. To idan dai ka yadda kai ka shiga cikin falsafarsa ta ɗariƙa, to haramun ne ka yi wani salati wanda ba wannan ba, kuma ba za ka je neman albarka a gun wani wali ba sai wannan wali, ko kuma walin da ya jibanci wannan addinin. Ba za ka je ziyarar kabarin wali na wata ɗariƙa ba sai wannan. Duk wannan yana cikin mabda'i na kishi a cikin manhajin Tijjaniya, a ɗariƙu ba Tijjaniya kaɗai ba. To har sai aka zo ma isu isu, domin dama duk sanda mutane suka dinga raba kan al'umma haka, to za su dinga samun matsala kuma isu isu. Sai ka ga tsakanin zawiya kaza da zawiya kaza ba a gaba ciki, ko tsakanin abin nan makaranta kaza ta ɗariƙa da makaranta kaza ba a gaba ciki, har aka kai gama a gida ɗaya ma sai a rarraba. In an ce wani shine shugaban ɗariƙar kaza a Afirka, sai wani ya ce bai da ba, ya je canza salo, ya buɗe nashi addinin, ya same suna misali Ashabul Kahfi. Ba ka ake ba a Kano? Ya ce su masu daban ne da waɗancan, ba sai da shugabancin waɗancan ba. Duk irin wannan kishin. Ina fata mun gane wannan. Wa yaqulu Ibn Taymiyyah raddan ala zalika. Ibn Taymiyyah sai mai da martani ya ce innal imana bil rusul alaihi wassalam laysa min babi dhikrin aghyar. Ai imani da manzanni ba shi daga cikin babi na ambatan abokan kishin Allah. Su ba abokan kishin Allah ba ne, balantana ka ce kana kishi, domin matsayinsu da na Allah ba matsayi ne ba ne. Abin da ya kamata kai kishi shine ambatan wasu ababen bauta tare da Allah. Amma kuma kaga kamar yadda na faɗa, canza gaskiya a lokaci guda kuma da suke ganin ambatan annabawa tare da Allah suna kishin Allah, suna jin kyamar haka, amma kuma ba sa kyamar baiwa shehunan sufofin Allah da ba su matsayin Allah, game da cewa suna da cancantar a musu biyayya akan duk abin da suka faɗa, game da halastawa da haramtawa, game da roƙonsu da neman agaji da neman biyan bukatu a wurinsu, game da sujuda gare su, durƙusa musu, mai da kabarinsu Ka'aba, wurin kewayawa, wurin da za a tashi daga nasa Kano tun daga Zariya da Kano da Sokoto a tafi har ƙasar Senegal don ziyarar kaburbura. Makala hotunansu da tunani da aƙida cewa hotunan suna iya ba su kariya daga cutarwa ko bala'i ko tsautsayi ko wata musiba. Kaga duk wannan baiwa shehunai siffofin Allah ne da danganta ayyukan Allah ya zuwa gare su, kuma ba sa kyamar wannan. Amma kaji suna kyamar ambatan annabawa tare da Allah. Haka shaitan yake talbisi ma duk wanda ya fita daga manhajin annabta jama'a akan duk wani harka da zai ko salafiyanci kace za ka yi, in baka tsaya akan manhajin annabta ɗin ba, wala sai shaitan ya maka irin wannan abin nan ba duhu. Ka ɗora ganin wani abu wanda gashi mummuna ne, amma sai ka ɗora ganin shi kyakkyawa, kuma aƙidar ka ta ginu akan wannan, ka ɗauka cewa abin arziki kake. Shi ne Allah yake abin nan, alladina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yusibuna yasubuna annahum yusuna suna. Aikin ka ya ɓaci tun a nan duniya, amma kuma kana tunanin mai kyau kake. Allah ka tsare. Malam Ibn Taymiyyah yake cewa bal la yatimmu tauhid lillahi wa shahadatu lahu bil wahdaniyya wal iman bihi illa bil iman bil risala. Hasali yadda abu yake, batu akan ɗayanta Allah da shaida cewa Allah shine Ubangiji ƙwaya ɗaya tilo, da imani da Allah madaukakin sarki, to baya cika sai an yi imani da manzancin manzanninsa.
Dukkaninsu ma, ba wai manzo ƙwaya ɗaya ba. Da za ka karyata wani manzo ƙwaya ɗaya, to wannan karyatawa ta warware imaninka da sauran, ta warware imaninka da Allah subhanahu wataala. Da haka ba aghyaru ba ne su ga Allah, ba kishiyoyi ba ne su. Wa kadhalika qawlu Shibli lamma su'ila. Haka nan wannan dai Shibli da aka tambaye shi aka ce, mata taskare ku, yaushe za ka huta da wannan yawan salati da kake da kuka da sallah da azumi? Fa qala idan lam ara lahu dhakira. Ni ba zan huta ba sai an waye gari ba wanda yake ambatan Allah sai shi kadai, sai kowa ya bar mishi Allah, shi kadai zai ambaci Allah. Yaridu ala zalika Ibn Taymiyyah bi anna hadha min a'zami munkarat. Ibn Taymiyyah ya ce wannan daga cikin mafiya girman abin kyama. Wai ta sa'adu har yake cewa ma yana tambaya, ayagharu almu'minu an yuzkara Allah? Mumini kuma ya ce yana kishi dan ya zo ne ya ambaci Allah? Mumini dan ya zo ne ya ambaci Allah sai ya kishi? Kamar yadda misali miji in ya ji wani na yaban kyan halittar matarsa sai ya kishi, ko ba shi ne zikiri ba, a ziga Allah a kuruta shi. To kai yanzu in ka ji wani can yana yaba wa matarka da irin yaban da kai kaɗai ya kamata ka mata, kaga ya kamata ka kishi, ko ya kamata ka kishi. To kenan yanzu mumini zai irin wannan kishin ga Allah? Kaga ya mai da Allah kamar matar shi kenan. Ta'ala Allahu amma yaquluna wa ma yufakkiruna bihi. Wannan babu shakka munkari ne. Wa amma al-fasl at-tali, fasli na gaba kuma, fi al-juz' ath-thani min kitab al-istiqama, faslin da ke biye da wannan da Ibn Taymiyyah ya magana akan al-ghaira, sai kuma yayi wani magana, fa huwa faslun fi ma zakarahu al-Qushayri an Abi Sulaiman ad-Darani. Shine wani fasli da Ibn Taymiyyah ya tattauna akan shi ta fuskar bayani akan abubuwan da al-Qushayri ya ambata game da wani babban malami daga cikin sufaye, shine Abu Sulaiman ad-Darani, wanda sunan shi Abdurrahman ibn Ahmad al-Baghdadi. Asalin shi mutumin garin Dimashq ne, amma ya zauna Bagadaza, ya rayu a nan, ya rasu da shekara 215. To al-Qushayri ya kawo maganganu daga wannan malam Abu Sulaiman ad-Darani, shi ne Ibn Taymiyyah yayi raddi akan su. Annahu qala, cewa shi Darani yana cewa ar-riba Allah tas'ala Allah aljannata wala tasta'idha bihi minan nar. Yarda da Allah shine kar ka roki aljanna, kar ka nemi tsari daga wuta, tunda kai bawan Allah ne, Allah ne ya halicce ka, kamar Allah kawai yadda ya ga dama da kai. Kar ka sake ka ce Allah ka sana aljanna, ya Allah ka sana wuta. Idan kai haka, to ya nuna cewa kana da zaɓi kenan naka. Ka ji wani kuma wani sabon salo ɗin. Ai za ka ji ɗariƙa suna faɗa wannan, jama'a, suna faɗa wannan cewa ba a neman tsari daga azabar Allah, ba a neman Allah ya saka aljanna, saboda ai duka na Allah ne, kuma Allah kai kayan shi yadda da ya ga dama da kai haka zai. Kaga wannan falsafa ce ta Hindoros ɗin, falsafa ce ta addinin ɗan Hindu, ba ta addinin Allah ba ne. Domin dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ɗan gatan Allah, Allah ya bashi aljanna, Allah ya ma bashi dama ya ba wasu aljanna, Allah ya mishi alƙawarin ceto a shifa'atul uzma, Allah ya alƙawarin zai bashi dama ya kwashi halittu ya kai su aljanna tun daga filin kiyama, a filin a wajen ma'auni, har zuwa ma waɗanda manzon Allah zai fito da su daga cikin wuta zuwa aljanna, ko duk wannan matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi yana addu'a yana cewa Allah ka tsare ni daga wuta. Ai kaga shi a ɗabi'a za mu iya cewa yana da aminci akan cewa ba zai shiga wuta ba. Kaga bai da buƙata zuwa ga wannan kenan. Ma'ana kamar yanzu a ce a nan duniya ne mutumin da ke da arziki isasshe, wanda a ɗabi'ar rayuwa wannan arzikin sai dai mutu ya bashi, za a iya cewa a ɗabi'ance ya fi ƙarfin ya diga da cewa Allah ka raba mu da talauci. Allah ya riga raba shi da talauci. Wannan ba ita ce addu'a sa ba, sai dai addu'a Allah ka tsare mana arzikin mu kai lalace, ko tunda shi ya riga ya rabu da talauci. Wannan ƙaramin misali ne kawai. To manzo Allah sai sallama ya fi ƙarfin a ɗabi'ance a ce yana addu'a ya ce Allah ka tsare daga wuta ko Allah ka bani aljanna, amma kuma yana wannan addu'a a sujuda da ruku'u, hasali ma har yana roƙon al'ummarsa su taya shi da wannan addu'a, su mai salati, su ce Allah ya bashi wasila. Sai wani kawai ya zo ya ce wai a daina wa duka wannan, a daina kawai, a zauna a jira mai ba.
Shi ɗan da ya riya mishi wannan dama. Zama ko kun fuskanci da shi ɗaya yake wasa da kwalan mutane. Kuma duk wannan yana yiwuwa ne idan ka saki na annabi ka kama na wani. Mu kula da wannan ka'ida. In dai ka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka samu kanka cikin wannan rudanin ba. So za ka karanta kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sujuda da ruku'u da cikin addu'o'insa na dare da du'a'ul istiftahi da duk addu'o'in da yake yi, zaka je na addu'a: Allah, muna neman ka tsare mu daga wuta, Allah ka sa mu aljanna, Allah ka gafarta mu zunubaina. Har Aisha take cewa ba za ka tausaya wa kanka ba bayan Allah ya gafarta maka wanda ya wuce da wanda zai zo? Ji ba hadisin Mu'azu na wancan saurayi mai ainihin ƙara sallar shi nan. Me ya ce wa Allah sai a cikin riwaya? Ya ce ni na ce ne kawai Allah ya sa na aljanna, ya tsare ni daga wuta, ni ba zan iya abin da kuke yi na gurnani ba. Manzo Allah ya murmushi yake cewa to ai mu ma duka gurnanin da muke akan wannan muke neman aljanna da neman tsari daga wuta. Amma ka je dariƙa sai su ce mene? Wai nuna yarda da Allah shine kar ka roki aljanna, kar ka roki tsari daga wuta. Idan kai haka kamar wai kai ganganci. Har suna kwatance akan cewa kai ne aka zo an gayyace ka zuwa wata abin nan walima ko wani taro. Yana daga cikin rashin ladabi bayan ga abinci kaga ana rabawa kuma ka ce ni na fi son kaza ko ba na son kaza. Don wannan zai nuna kamar kai watin mutum ne mara kawaici. A wannan kwatance ne na shiri ta jama'a. Dan tukuna na farko ai ɗabi'a ce son wani abu da kin son wani abu. Kuma in dai aka kawo abinci kala daban-daban, ya nuna an fahimci mutane sa da bambanci wajen sa abincin kenan. In dai har aka kawo kala daban-daban, ya nuna an fahimci mutane suna da son abu daban-daban, wanda kuma a aljanna haka ne, akwai abu kala daban-daban. Tunda aka kawo kala daban-daban, to ashe ya halasta mutum ya ce ga wanda nake so. Hasali ma waɗanda suke ba da irin wannan abincin, in dai sun sa abin da suke, za a ce kowa ya zaɓa abin da ke so. Kaga kwatancen gaba ɗaya ya faɗi, babu muhallin kiyasi da wannan. Ko da ma kiyasin mai kyau ne, to akwai ka'ida da ta zo a cikin nasoshi, to kiyasi ya faɗi. Iza warada al-athar batala an-nazar. Shine an samu ba zai kirgu ba yawan wuraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki aljanna, ya roki Allah ya tsare shi daga wuta. Sahabbai suka roƙa, suka nemi manzo Allah ya roƙa musu. Manzo Allah ya musu addu'a ya ce Allah ka sa su aljanna, Allah ka tsare su daga wuta. To me ya rage kuma kenan? Wannan fa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kuma su ne sahabbai waɗanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutum ɗaya ya fi kowa daraja a duniya da lahira. Su kuma a matsayin al'umma ba a taɓa ganin al'umma mai nagarta irin su ba, amma suna wannan addu'a. Sai wani ya zo daga baya kawai ya ce wai a daina irin wannan addu'a gaba ɗaya. وقد وجدت أن هذا الفصل سبق نشره. Malam Rashad Salim ya ce na gano cewa wannan fasalin da ke magana akan ƙauna ita ce kar a ce, wato yadda da Allah shine kar a ce Allah ka ba mu aljanna, kar a ce Allah ya tsare mu daga wuta. Malam Rashad ya ce na gano cewa wannan fasalin kafin na zo na yi aiki akan littafin nan ya gabata cewa wasu mutane sun buga shi, sun yaɗa shi mustaƙillan shi kaɗai fi majmu'atul fatawa kubra. A cikin majmu'atul fatawa ta Ibn Taymiyyah akwai fasli da ya amsa tambaya akan wannan. Thumma u'ida tab'uhu fi majmu'ati fatawa Riyadh. Sannan aka sake buga shi kuma a cikin majmu'a ta fatawa bugun Riyadh. Akwai ayyuka da Malam Abdurrahman Qasim ya yi da shi da ɗansa na tattara fatuwoyi na Ibn Taymiyyah wanda ake buga su a cikin mujalladi 36 ɗin nan da kuma cikon mujalladi na 37, shine Firas, wanda asali sarakunan Saudi Arabia, kakan su Fahad ɗin Abdulaziz kenan, kakan waɗannan na yanzu, su ne suka ba da aiki kuma suka ba malamai suka tattara wannan fatoyi aka buga su. Littafi ne wanda bai kamata a ce duk wata maktaba, sawa'un ta ɗan adam ce ƙwaya ko ta wata mu'assasa, inda ana karatun addinin musulunci, bai kamata a ce babu ita ba. Majmu'u Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fatawa ce akan kusan komai da kasani. Akwai ɗimbin ilimi a ciki. In ka lazimci karanta ta da nazarta ta da bincike a ciki, za ka samu ɗimbin ilimi kuma za ka warware fatawoyi da dama wanda har a yanzu ba su gushe ba, muhalli ne na tambaya da neman bayanai a gun malamai. Allah ya gafarta Ibn Taymiyyah. To a cikin wannan Majmu'ul Fatawa din an buga na farko, kuma an sake mata wani bugu, shine na Majmu'atul Riyad, wanda an cire wasu abubuwa an ƙara wasu. Akwai kuma takhriji da aka yi na hadisan da ke cikinta Mujalladi 7 yana nan muna da shi shi ma wanda wasu majmu'a ta malamai suka yi aikin su ma a ƙasar Makka na takhrijin gaba ɗaya hadisan da Ibn Taymiyyah yake kafa hujja da su a cikin majmu'atul fatawa din shi. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Kama anna minhu nusqatul khatiyya, kuma na ga wani rubutun hannu na wannan faslin. Wa sa'uqabilu ma fi istiqama ala al-qab'ati, zai yi ƙoƙarin kuma na gwara abin da ke cikin littafin al-istiqama akan waɗancan bugu guda biyu na majmu'atul fatwa wa nuskatul khatiyya bi idnillah, da kuma wannan rubutun hannun da zai ƙoƙari na gwada su na ga me bambance wacce da ke tsakanin su. Wa Ibn Taymiyyah yubayyinu ma fi hadha al-kalam min al-ghuluwi al-madhmum. Ibn Taymiyyah ya tsaya yayi bayani dalla dalla abin da ke cikin wannan zance na Abu Sulaiman ad-Darani, in ya tabbata daga gare shi cewa wannan magana akwai wuce makaɗi da rawa kuma akwai abin zargi. Wa yufassilu al-qawla fi al-ma'na as-sahih, sannan yayi bayani dalla dalla na menene ma'ana ingantacciya lil rida fil kitabi was sunnah, me abin da ake nufi da yarda da Allah a cikin Qur'ani da Sunna. Wa yadhkuru anna al-mashayikh as-salihin min as-sufiyyati, kuma yayi bayani akan cewa shehunnai na gari daga cikin sufaye waɗancan na farko yuwafiqu kalamuhum al-kitab was sunna, cewa su fa sufayen farko ba irin su Junaidu da makamantansu, to su fa maganganun su sun dace da Qur'ani da Sunna, ba su saba Qur'ani da Sunna. Wa yanqulu ta'ifatan min aqwalihim fi riba, kuma ya cirato maganganu daga cikin maganganun su game da riba din. Wa yastabi'u an yakuna al-kalamu alladhi nasabahu al-Qushayri ila ad-Darani min kalamihi fi'lan. Kuma Ibn Taymiyyah yayi nuni zuwa ga shi yana ganin da wuya a ce wannan magana ta tabbata daga al-Imam Abu Sulaiman ad-Darani, duba zuwa ga zamanin da ya rayu da kuma irin tafarkin da ake bi a wannan zamanin na sufanci. Za mu ji wannan a gaba insha Allah. Wa yastadrik Ibn Taymiyyah fi al-kalam fi mas'alati ru'yati Allah tabaraka wa ta'ala fi akhir. Sannan Ibn Taymiyyah ya sake sakin layi, ya magana akan ganin Allah, ya magana akan riba, cewa bayi za su samu yarda Allah ta hanyar ganin sa a lahira. Sai kuma ya saki layi ya magana akan matsalolin da suke da alaka da hukuncin ganin Allah da ra'ayoyin mazahibu akai da makamantansu. Wa yubayyinu al-adillata ala hadhihi ru'ya fi kitabi was sunnah, tabbatar da dalilan da suke nuna za a ga Allah a lahira, sabanin maganar Mu'tazila da Kullabiya da makamantansu wanda suke karyata ganin Allah a lahira, ya mai musu da martani. Thumma yantaqilu ila mas'alati al-mahabba, sannan ya kuma sake ciratuwa zuwa ga mas'alar da ke da alaka da ƙauna a shar'ance. Wa yadhkuru anna alladhi dalla alayhi al-kitab was sunnah wattafaqa alayhi salaf al-umma wa a'immatuha wa jami'u mashayikh at-tariq anna Allah yuhibbu wa yuhabbu. Yayi magana akan cewa abin da Qur'ani da Sunna suka nuna, abin da kuma malaman salaf da limaman malaman salaf suka haɗu akai da kuma sauran shehunan ɗariƙu na ƙwarai, shine Allah yana so kuma ana son shi. Saɓanin maganar Mu'tazila ma a nan da su da ire-iren su, su ne kamar Jahamawa kenan, wanda suke korewa Allah siffar so, domin su suna ganin ai so wata aƙifa ce wacce take tasowa daga ganin abin da ya burge ka, da aka bai yiwuwa kuma Allah ce ga wani abu daga cikin halittun shi har ya burge shi ya fara ƙaunarsa. Kaga wannan hukunci ne suke wa Allah da irin hukuncin mutane. Sannan kuma suka ce bai yiwuwa wani ya so Allah irin san da ake mahalittu kaza kaza kaza. Su dai suna nan, za mu zo mu ji su a mahallin su insha Allah. Amma shi ya tabbatar da cewa lallai a shar'ance Allah yana so, kuma Allah yana ana son Allah, bayan Allah suna son shi, Allah shi ma yana son su. Za mu zo mu ji da nassoshi na Alƙur'ani da sunna da suka tabbatar da haka da kuma fassara malamai. Wa ya'udu Ibn Taymiyyah ba'da dhalika, ba'da hadha al-istiqrar, ila kalam ad-Darani. Sai kuma Ibn Taymiyyah bayan ya gama wannan sakin layi, sai ya dawo kuma magana al-Imam ad-Darani fi mas'alatir riba, game da mas'ala ɗin ta wancan ar-riba da muka ji. Wa yastawfi munaqashata hu war radd alayhi, ya cika abin da ya saura na tattaunawa da kuma mai da martani akan magana. Wa yabda Ibn Taymiyyah ba'da dhalika faslan jadidan huwa. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya fara wata sabuwar gaba, ita ce gaba akan faslun fi sukari wa asbabihi wa ahkamihi. Fi sakari, fi sakari, faslun da ke magana akan maye, Intoxication, mutum ya zama ya fita daga hayyacinsa, da kuma sabubbansa, abin da ke jawo mutum ya shiga maye, wa ahkami, da kuma hukunce hukunce shi. Wannan maye da suna da shi. Akwai maye na yan giya da aka sani da na yan wiwi, da sun sha wani abu sun yi mankas, za su fita daga hayyacinsu su shiga wata duniya can daban. Su kuma su ma idan suka sha ƙasa'idu suka kai wani mataki, ko su ma sai kawai su fita, sai su yi fana'i. To wannan ma wata falala ce a ɗariƙa jama'a. Da haka daga nan kuma mutum duk abin da ya ba matsala. Har ta kai ga kuma suna isti'ana da irin abin da mashaya suke sha na ƙwayoyi da kodin da wane ne da jiko don a samu a kai wannan halarar da wuri, wato wanda ma bai kai ya kai ta ya kai. Kamar da misali akwai wanda in ya kanta alƙur'ani ya da imanin da zai kuka ko, to wanda imanin shi bai kai ba kuma sai ya sha wani abu da zai kawo kuka da wani misali, ko kuma ya sa wani abu a idon shi, shi ma ya kuka. To su ma haka wanda imanin shi ɗariƙa ba ta kai ya fana'i, ya kai fana'i cikin maye ba, to sai a haɗa mishi jiko sai ya sha. Din da ake maulidi ya kai maulidi ana yin wannan jama'a, wanda suke makwabtan yan maulidi ko kuma wanda suke sun taɓa yin maulidi da ko suna yi yanzu suna ji na sun sa abin da nake cewa ana yin haɗa jiko a sha jiko ne wanda yake wani sai a haɗa ƙwaya ta fi kala 30. Idan dare ya dare kawai sai a sha, daga nan kawai sai kowa sai fita daga hayyacin shi. To wannan asakar ɗin da ya ɗariƙa suke asali da ba su za mu zo mu ji bayani akai cewa asali wato abin nan ne wannan hubbu ɗin da suke cewa suna yi da shauƙi, idan ya kai ya kai ya kai musu kawai shikenan sai mutum ya faɗi ya suma, ko kuma shine zai ce da ya ji an ambaci Allah ko ya ji an annabi salati sai ya shiga cikin wani yanayi har ya daina zuwa masallaci saboda baya so ya je ya jawo mutane abin kallo da sauransu. To irin wannan yanayin shine har suka mai da shi addini. To me asbabu da suke kawo as-sakar, me kuma hukunce hukuncen shi? Bai takallamu an sakari inda sufiya, ya magana akan ainihin wato abin nan maye a wurin yan dariƙa, ko muttasilun bil fana'i inda wanda yana da alaƙa da fana'i a wurinsu, kama annahu muttasilun bil ladha, yana kuma da alaƙa da jin daɗi. In anna sukara as-sakara amin yajma'u ma'anayi, domin shi dama maye yana haɗa abubuwa guda biyu, wujudul ladha wa adamu tamyiz. Abin da ke kawo maye shine samun daɗi ya kai maka ya kawo har ka zama baka iya tamyizi, baka da hankali, wani jin daɗi ya gusar maka da hankali. To wannan shine abin nan maye, ya zama wato zuciya ta nutse cikin mu'amalantar wani abu da take so na abin sha ko ci ko wata mu'amala. Idan ta nutse a cikin wannan abin sai hakan ya raba ta da hankalinta. Hankali wanda shi ke kawo tamyiz. Alal misali jama'a, shi zukata wanda suke suna da cuta ta ƙaunar shaye-shaye, tun daga kan giya da sauran abubuwan da ake sha yanzu a zamanance na maye, wanda wasu su abubuwa ne na ɗabi'a, wasu kuma magunguna ne ake overdose ɗinsu, wasu kuma haɗe-haɗe ne na shiɗan da hayaƙi da shisha da gasu nan iri daban-daban. Duk waɗannan zukata ne wanda suke da cuta, sai su zama sun jarabtu da su. Jarabtar idan suna mu'amalanta suna jin daɗi, to har sai su sha su ko su mu'amalance su mu'amalar da ta zama ta wuce kima. To wannan mu'amala ne ta raba su da asalin hankalinsu, wanda hankali shi kuma yana samuwa ne sakamakon ilimi da gogewar rayuwa. To idan mutum ya rabu da hankali sai zama ba shi da ilimi, ba shi da wannan gogewar rayuwa, ta rabu da shi temporary, da aka baya iya yin hukunci irin na masu hankali, zai iya yin duk abin da ba a tsammani. Shi zaka ga ɗan giya wanda ya riga ya yi marisa, za ka ga ba da hankali, zai iya gaida tumaki kamar da mai waƙa yake cewa, ko in banda tsiyar mashayan giya, wa zai isha raguna sun tsaya ya ce musu ko kuna lafiya? In sun yi shiru ya ce sun jiya, ce ai sun da abin da yake cewa. Wawan jama'a mara zuciya zai iya dan bai da tamyizi yanzu gaba ɗaya, bai da hankali. To su ma suka ɗauki wannan ɗabi'ar ta rashin hankali su shiga da ita cikin addini, ta fuskar cewa wasu suna rasa hankalinsu idan sun kai ga wani mataki Na ƙauna da sauraron ƙasa'idu ko zikiri da makamantansu. Za ga kuma suke kwana zikiri, su kwana suna amfasu, idan dare dare sai a tare da su sun fita daga hayyacinsu. Kuma a lokacin fita hayyacin nan, abubuwa da dama suna iya biyo baya na cutarwa ko ta'addanci ko fasikanci ko barna. Wannan shi ma, jama'a, an ɗauko shi ne daga tsabaragen addinin Kiristanci. Har yanzu a Kiristanci ana yin irin wannan idan ana yin wasu tarurruka na musamman, kamar taron ƙarshen shekara ko taron vigil na kaza, ko za a yi wa wani baptisma ko makamancin haka, har akan je a yi marisa a cikin coci da fasto da kowa duk a cakuɗe, ko a yi wa juna zindir, ko a yi zina, ko a yi ɓarna, wani har a ji mishi rauni. Akan samu wanda zai iya ɗaukar wani abu ya maka wa wani da tunanin duka haka a cikin ƙurba ne. Kaga wannan baya cikin addinin Musulunci, amma 'yan sufaye sun kawo shi. To Ibn Taymiyya ne mana maganganu akan wannan. Kuma wannan abubuwan duka suna da sauƙin mu iya fahimtar su, saboda suna faruwa a zamanin da muke rayuwa. Ko baka taɓa ganin su ba ido da ido, kana iya ganin su a bidiyo, ko kuma ya zama ka ji labari, ko kuma kai ma hala ka taɓa musharakanta a cikin abu, ka tuba, ko kuma yanzu kana yi. Ina fata mun gane wannan, jama'a. Kuma duk waɗannan hanyoyi da shaiɗan yake bi don batar da mutane, kamar yadda da Allah ya yi magana akan giya, wanda ita ce uwa game da duk wani abu da ke kawo maye. Me Allah ya ce? Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata fil khamri wal maisir wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat. Abinda shaytan yake so ya muku shine ya zama ya sanya muku gaba da kiyayya tsakankanin junanku ta hanyar giya da caca da makamantansu, kuma ya katange ku daga barin sallah da ambatan Allah. Kaga duk wannan harka ce ta shaitan, tsarin shi ne da kuma wato abin nan ɗinsa, hanyar da yake bi yana farautar mutane. Haka sun ce suna zikiri, amma shaitan zai zo ya raba su da zikirin, ya sa su a cikin wani tafarki. In za a baka ɗariƙa, za a ce sai ka tsaye da sallah, amma idan aka ba ana yin wani harka, ba a yin sallah. Hatta wannan zagaye da ake ana yin shi, ba tsayawa a yi sallah. Iko Allah, kuma za a baka ɗariƙa, za a ce ba a wasa da sallah. Sai a zo kuma ana yin wani function na ɗariƙa, kuma sai ya lazimta sai an yi wasa da sallah. Babu ma wanda ya tuna wa juna cewa ya kamata fa tsaya ya asar. Jama'a, ko muna fuskantar da shi yake buɗe mutane. Wannan abubuwan kuma duk suna faruwa a waƙe rayuwar. Wallahi abin a tausaya wa mutane, saboda galibin masu yin wannan suna yin shi ne tunanin addini suke, ba abun a mai da su wato abun wasa ne ko abun dariya ba. Saboda kuma abin in yana naso yana naso, zai kai ga har sai ya cutar da kai kanka. Mafi ƙarancin cutarwa shine za ka waye gari ka ga abin ai ba laifi ba ne, alhalin kuma mugun laifi ne. Ko kuma wani daga cikin makusantanka ko zuri'arka sai ya shiga abu, ko da kai ka tsira. Musamman a wannan zamanin da wato babu wani firewall da ke tsara wasu abubuwa daga zuwa wani waje. Kowa na riƙe da waya wacce ke da fasahar zamani da zai iya samo duk abin da yake so ya gani ko ya kalla ko ya aika. Kuma duk waɗannan abubuwan ana yin su, ana aikawa da su ko ina. Shi yasa zaka ga suna da sauƙin su iya alliance da addinai irin Kiristanci, saboda abin da ke tsakankanin su kawai wata gaba ce wacce take bata wuce ta yanar gizo ba. Kawai iska ma na iya cire ta. Wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut. Ma'ana babu katanga tsakankanin Kiristanci a gefe guda da kuma ɗayan gefen Shi'a da ɗariƙu, babu wata katanga mai ƙarfi. Abubuwa da dama duk ana yin su junan juna, suna kama da juna. Da haka shi sa sai ga suna iya ma junansu taya murnar abubuwa, suna iya taimakawa junansu a addinance, suna iya yi ma junansu alhini da takaicin idan wani abu ya faru ga ɗayan addini. Ma'ana suna iya musharakanta juna a wajen farin ciki ko baƙin ciki ko kuma taimakekeniya wajen taimakon addinin juna. Allah ya tsare. Da za mu zo mu ji wannan bayanai insha Allah dalla dalla. Wa hadha yadfa'u Ibn Taymiyyah ila al-kalam an al-ladhati wal alam. To daga nan ne kuma Ibn Taymiyyah ya tirsa su zuwa ga yin magana akan me hukuncin ma al-ladha, daɗin ɗanɗano da daɗin da kuma al'alam, pain, ciwo, zafi, kama ya suquhu ila al-bahsi fi umurin minha. Kuma wannan ya ja shi zuwa ga yin Tattaunawa akan wasu abubuwa, daga ciki akwai adamul aqali wa tamyiz. Yi magana akan yanayi na rashin hankali da rashin gane abubuwa. Fa innahu la yuhmadu min jihati nafsi, cewa babu wanda dalili za a yaba wa mutumin da yake cikin rashin hankali ko bai gane abubuwa, ba zai taɓa zama abun yabo ba. Bal qad madaha Allahu al-ilma, ya ce yadda abun yake ma shine Allah ya yaba wa ilmi wal aqal da hankali wal fiqh da kuma fahimta. Allah ya yaba wa ilimi a wurare da dama. Wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi la'allahum wa ma yaqiluha illa al-alim. Kaga Allah ya yaba wa ilimi ayoyi da yawa. Allah ya yaba wa hankali kamar faɗin Allah: wa laqad tarakna minha ayatan bayyina, ko sai ya ce bi qaumin ya'qilu. Kaga yabo ne wannan ga masu hankali, za ka shi da yawa a Qur'ani kan ya'qiluna, ya'qiluna, walakin aksar nasi la ya'qiluna, la ya'qiluna. Kaga Allah yana zargin marasa hankali. Haka Allah ya yaba wa fiqh kamar faɗin Allah: huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahidatin fa mustaqarrun wa mustawda. Sai yake cewa mene? Qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun, liqaumin yafqahuna. Kaga Allah ya yaba mu fiqh, fahimta, walakin aksar nasi la yafqahuna. Allah na yawan faɗin haka sanan da yawan cikin Alqur'ani. To Allah ya yaba mu hankali da ilmi da fahimta, aka san haka Allah bai yaba musu. To bai yiwuwa a ce ga wani ya shiga cikin yanayi na rashin hankali da rashin fahimta da rashin ilimi kuma ya zama abin yabo, kuma a ce wai haka addini. Nahu zalika fi ghairi mawdi, da kuma ire-iren waɗannan a wasu wurare da dama. Wa minha, da gaskiya abubuwan da Ibn Taymiyyah ya magana akwai as-sahw fi muqabil safar, faɗakuwa, mutum ya zama yana cikin faɗaka shi, yana cikin consciousness ɗin shi, da kuma yadda wannan yake muƙabalantar wato mutum ya zama yana cikin maye. Zai magana a kansu. Wa nulahidu anna Ibn Taymiyyah wa in kana qad takallama an mas'alati sakar wa hiya min masail sufiya. Za mu iya tsinkaye cewa Ibn Taymiyyah duk da yake yi magana akan wannan mas'ala ta maye da take cikin sufanci, illa annahu tawaqqafa fiha an naqli an risalar Kushairiyya. Anan ya dakata daga kwafo maganganu daga Kushairi din can, wa an ta'liqi alaiha, ballantana kuma ya mata ta'liqi. Wastamarra ala zalika ila nihayat alkitabi fi fusul thalath al-baqiya. Daga nan kuma bai ƙara yin magana akan Kushairi ba har zuwa ƙarshen littafin. Wa amma al-fasl al-awwal minha, daga cikin fusul waɗanda babu magana kan Kushairi a cikin su, fa huwa faslun fil hasanati was sayyiati wal ma'asi wat tawba. Yayi magana akan al hasanat, menene abubuwa kyawawa waɗanda Allah ke ba da lada akan su, was sayyi'at, su wane ne munanan ayyuka waɗanda Allah ke ba da sakamako ko alƙawari na mummunan sakamako a kansu, wal ma'asi, da kuma sabon Allah ɗin kanshi, wat tauba, da kuma tuba. Wa in kana Ibn Taymiyyah lam yaj'al lahu unwana, duk da yake wannan tattaunawar Ibn Taymiyyah bai sanya musu unwani, bai sanya musu kanun labarai ba. Wal faslu thani unwanu, fasli na biyu kuma a wannan tafarkin shine magana da Ibn Taymiyyah yayi akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Wa huwa yakadu an yakuna faslan mustaqillan, wannan yayi kusa da a ce fasli ne mai zaman kanshi, walakinahu fil haqiqa wathiqu silati bi mawdu'il istiqama. Sai dai a ƙashin gaskiya wannan matsala ta al'amru bil ma'ruf da annahi anil munkar yana da kyakkyawar alaƙa da asalin littafin istiqama. Wa huwa faslun tawilun ashaba fihi Ibn Taymiyyah fil kalam an al-amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wani fasli ne mai tsawo wanda Ibn Taymiyyah ya tsawaita magana a cikin sa game da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wa bayyana fihi ghalat alladhina yatasahaluna an al-qiyam bi wajibi, ya bayyana kuskuren waɗanda suke da sakaci wajen miƙewa su yi aikin da yake kansu na wajibi, min al'amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Ya bayani akan sakacin murji'a ke galibi wanda su ce kowa ya abin da ya ga dama. Wa ghalat alladhina yaf'aluna dhalika min ghairi fiqhin wa hikamin wa sabr, da kuma wanda suke shiga cikin amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba tare da fiqh, ba tare da fahimta ba, tare da hikima ba, tare da haƙuri ba. Wato ƴan a fasa kowa ya rasa, khawarij da galibin su masu kai duka, Masu kafirtawa, masu tsinuwa, masu ƙaurace ma masu laifi. Wa nazara fi ma yaslu min dhalika wa ma la yaslu, kuma yayi bincike, yayi bayani akan me ya kamata, me bai kamata ba, ina ne ya kamata a tsaya, ina ne ya kamata a wuce, me za ka yi dole sai an yi, me kuma za ka tsaya kawai in kai nasiha ta isa, ina ne za a iya magana ta shafi shugaban da sarakuna, ina ne bai kamata a yi ba, su waye shugaban da sarakunan da ba a magana a kansu, me magana akan Asabar da manzo Allah ya ce innakum satarawna min ba'di athara wa ashiya takrahuna fasbiru, yi magana akan waɗannan, wa ma yaqdiru alayhi wa ma la yaqdiru alayhi, da kuma akan abin da ka san zaka iya da wanda ba zaka iya ba. Wa bayyana Ibn Taymiya annahu ma'a darurati al-qiyam bi wajib al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, illa anna min usul ahli sunnati wal jama'a luzum al-jama'ati wa tark al-qital wa tark qital al-a'immati wa tark qital al-fitna. Ya bayyana cewa duk da yake wajibi ne a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani daga barin mummuna, amma kuma wajibi ne mutane su san cewa daga cikin ƙa'ida Ahlus sunna akwai luzumul jama'a, lazimtar jama'ar musulmai, wa tarku qitalil a'imma, da kuma barin yaƙar shugabanni, wa tarkul qital fi fitna, da kuma guje ma yin tarayya ko shiga cikin fada na fitina tsakanin musulmai da junansu. Wa amma ahlul ahwa, ya bayyana cewa su ko yan bid'a kal mu'tazila, kamar mu'tazilawa, fa yarawna al-qitala lil a'immati min usul dini, suna ganin yaƙan shugabanni wanda ba sa yin abin da ya kamata to yana daga cikin ƙa'ida addinin su guda biyar. Yana daga cikin waɗannan usul guda biyar na addinin mu'tazila akwai al'amru bil ma'rufi an nahy anil munkar. Kai zaka ji shi kamar abu mai kyau, za su ce akwai at-tauhid, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To da zarar ka sun ce al'amru bil ma'ruf, abin da suke nufi shine ɗaukan makami da yaƙan shugabanni, kisa da yin abin nan ƙunar baƙin wake da assassinating mutane, kisan mummuke da sunan wai gyara addini, zanga-zanga, ta da zaune tsaye. Duk wannan baya cikin ƙa'ida addinin Allah, amma su suna ganin addini. Wa yastadrik Ibn Taymiya fil kalami an dhammi al-bukhl wal jubn. Sannan Ibn Taymiya kuma ya sake sakin layi, ya magana akan zargin rowa, munin da ke cikin ɗabi'ar rowa da kuma munin da ke cikin ɗabi'ar tsoro da ragwantaka, wa fadlil ƙarami wa shaja'a, da kuma bayani akan falalar da ke cikin halin kyauta da falalar da ke cikin taurin rai da abin nan da jarumta. Wa ilal kalami an sabri, ya magana kuma akan haƙuri, wa anwa'ihi, da nau'in haƙuri, wa anil jihadi fi sabilillah, da bayani akan hukunce-hukuncen jihadi, wa ta'ati ulil amri fi ghairi ma'asiyah, da bayani akan hukunce-hukuncen biyayyar shugabanni a abin da yake ba saban Allah. Wato zaka ji gaba ɗaya karatukan babu wani abu da ba a da buƙata a san shi a wannan zamani, don kusan duk abubuwa ne da muke da matsala da su a wannan zamani, muke da kuncin fahimta ko muke da saɓani tsakankanin tafarki na mutane daban-daban game da yaya kamata a gudanar da kaza, yaya kamata a yi kaza, yaya ne bai kamata. Alal misali, magana akan al'amru bil ma'ruf an nahy anil munkar, al'amru abin nan wato nasiha ga shugabanni, tsarinta, manhajin Ahlus sunna game da yin magana akan shugabanni, da kuma bayani akan suwaye shugabanni waɗanda suka cancanci wannan, suwaye ba su cancanta ba. Sannan shin duk wanda ya magana akan shugabanni shi kenan ya zama khawarij, ko akwai dawabit? Sannan menene ka'ida game da jihadi, menene jihadi, me kuma ba jihadi ba? Shin duk wani wanda ya ga dacewar kawai ya kamata a fara kashe-kashe na da kanshi shugaba shi kenan ya zama mujahid, ya zama dole aka kashe a wannan harkar ya zama shahidi, yadda mutane suke wannan abubuwan da muke gani yanzu a rayuwa jama'a? Da za mu ji waɗannan daga Shekul Islam Ibn Taymiya idan Allah ya kai mu waɗannan gaɓoɓi insha Allah. Duk wannan bai gushe ba yana mana so mun taɓa ne game da gaɓoɓin littafin. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Da san da ku so bala ya karatu.